Yau za mu kawo muku labari ne daga wani gari ake kira Ushu. Akwai wasu abokanai a garin nan ake kira Mufasa da Akwantas. Waɗannan abokanai ne na ƙwarai, abokanai da aka san tun daga yara aka yi girma tare, abokanai da aka san cewa dai suna shiga matsala tare su fita tare. Duk inda wanda na ciki, ɗayan ma dole yana ciki. A Turanci ake ce five and six kenan. To haka Akwantas da Mufasa suke. Duk da inda ka gan ɗaya, dole ka gan ɗayan dai. In ma za su je tafiya ne, ko makaranta ne, ko zuwa gidajen juna ne, ko aika, duk dai suna zuwa tare. Kuma gaskiya an san su cewa abokan zumunci ne sosai. A harkar kwasan neman kuɗi suna ƙoƙari domin su ba su da kiwiya. Suna zuwa aiki tare, suka yi ma mutane noma, suka yi aiki daban-daban dai, domin an san su maza ne na ƙwarai. Kuma in sun yi abu, sun yi aiki, sai su raba kuɗaɗen a tsakaninsu. Kuma suna da ganewa sosai, ba su cutan juna, kowa ya yarda da ɗayan. Rana sun gama wani aiki ta kusa da bakin ruwa. A nan sai shi Akwantas da Mufasa suka hanga wani akwati yana nan yana tafiya a saman ruwa, kamar ruwa na tura akwatin dai. Suka ce, "A'a, wani irin akwati ne wannan haka? Ba su taɓa ganin irin ta ba." Da sauri dai suka shiga ruwan nan, suka ɗauki, suka jawo akwatin nan waje, suka buɗe. Da sun buɗe, ba su gan komai ba a ciki. Sai suka rufe kuma. Da suka rufe, sai suka ji wani ƙara kuma a ciki. Sai suka ƙara budewa, sai suka gan dukiya, su gold ne, na hannu, na 'yan kunni da na mene, duk suka gan su a ciki, a cikin akwatin nan. Sai suka yi tsalle da tsoro da mamaki, suka kalli juna, "Me haka?" Har sai suka fara murmushi, ai sun samu akwatin arziki. Haka suka fara murna. Da sauri suka rufe, sun dai tabbatar cewa dai ba wanda ya gansu. Suka ɓoye akwatin nan da su da dare, sai suka ɗauka akwatin nan suka tafi. To yanzu matsalan shine, za a ajiye akwatin nan a gidan waye? Domin wannan akwatin kan ba abun wasa ba ne, abin da zai canza musu rayuwa ne ga baki ɗaya. Sai Akwantas ya ce ai gara su ije a gidansa, tunda gidansa ya fi kusa. Mufasa da farko dai bai so ya yarda ba, amma an jima ɗaya sai ya yarda, tunda suna ƙoƙari kar kowa ya gani. Suka kai gidan Akwantas suka ijiye. Sai suka ce, "To yanzu ya za su yi?" Suka fara tunani, yanzu wannan abin zai zauna a gidan waye ne dai daga yau? Domin shi Mufasa ya nuna cewa shi fa gaskiya in an bari a gidan Akwantas, kar ya zama kamar na Akwantas ne, kuma kar abu ya zo ya sami akwatin nan. To a duk zamansu a abokane, ba su taɓa gadama kamar na ranar nan ba. Tun a wurin bakin kogin sun fara gadama inda za a yi da wannan akwatin, da kuma wurin ijiyewa, da kuma inda za a raba dukiyar nan. To kangon yanzu abun arziki ya shigo tsakanin abokanai, sun fara ɗan gadama gadama kenan, tsayan arziki kenan. A ƙarshen ta dai sun yarda cewa idan akwatin ya zo na sati ɗaya a gidan Akwantas, sai ya zo na a sati ɗaya gidan Mufasa. Saboda duk abin da kowa ya ta cirewa daga akwatin ya rikewa, in ya so ya saida ne, duk inda ya so ya yi dai, saboda arzikinsu ya zama ɗaya, kowa na samun tashi ta kansa. Haka suka yarda kuma haka suka fara yi. Haka kuma rayuwarsu ya fara canzawa, sun fara samun ɗan dukiya dukiya da arziki. Mutane na kallon su, ba a gane a'a, ina waɗannan gayan suna samun kuɗi ne. Amma sun ijiye tsakaninsu cewa ba su gaya ma mutane ba, domin in mutane sun sani, to za a so a ƙwace ko a sata, har kashe su za a iya yi domin a samu akwatin nan a ƙwace daga hannunsu. To lokaci na tafiya, suna nan suna canza akwatin nan tsakaninsu, suna kai ma gidan juna. Amma to a lokacin ne an ce in kuɗi ne ya fara zuwa, za ka san asalin zuciyar mutum. Domin in ku biyu ba ku da kuɗi tun da, ba ka san ko dama wannan na da wani hali ba. Amma in kuɗi ya zo a hannun wani, to za ka san cewa wannan haka yake ko ba haka yake ba. Kuma halin nan ne Mufasa ya fara nuna wa shi Akwantas. To Mufasa idan akwai akwatin nan a hannunsa, in sun yarda sati ɗaya ne, idan shi Akwantas ya je ya ansa akwatin nan, sai Mufasa ya fara mashi wani iri. Wani sa'i ma sai baya nan a gida, ya kulle gidansa ya ɓoye. Akwantas zai zo in satin ɗayan nan ya yi kwanaki 7 kenan, to lokaci har kwanaki 10 ko 10 a wani abu ma, akwatin nan ba zai dawo hannun Akwantas ba. Sai lokacin da Mufasa ya sai ya zo ya dawo da shi. Dalilin haka menene? Shi Mufasa yana so ya tara arziki ya fi shi Akwantas. Lokacin ne halin kwaɗayin Mufasa ya fara nunawa. Kuma gaskiya shi Akwantas bai son haka, domin sun riga sun shirya haka za su yi, amma Mufasa ya fara nuna masa wani hali. A lokaci daban-daban ma shi Akwantas ya nuna masa cewa bai jin daɗin da shi Mufasa yake yi, amma Mufasa sai ta bashi hankuri ya inga nuna masa kamar shi ya fi sa wayo. Amma Akwantas ya gane cewa wannan rashin hankali yake yin masa. To a lokaci na tafiya, shi Mufasa ya ga ma kamar arzikin ma bai ishe shi ba, bai so ma yana rabawa tsakanin shi da Akwantas. Yana so ya riƙe abun nan shi kaɗai ne kawai, domin me zai sa yana raba wannan abun arzikin nan da Akwantas bayan zai iya riƙewa shi da kansa kawai ya ta jin daɗi? Sai mugun tunani ya fara zuwa masa a kansa. Haka ya fara tunanin da zai kashe shi Akwantas, abokinsa na tun yara. Haka wata rana suna tare suka fita suna tafiya, da ya lura cewa ba wani a wurin, wato shi Mufasa kenan, dama ya yi niyya, haka ya ɗauka abu ya buga kan shi Akwantas. Haka Akwantas ya kwanta a wurin na ya ƙara ɗaukan dutse kuma ya bubbuga kan Akwantas, haka Akwantas ya mutu. Sai ya maza ya yi kaman dama ba tare suke ba, ya koma gida. Da safe aka ga jikin Akwantas, ya fito ya yi ta kuka, ya nuna ma kowa cewa ya yi baƙin ciki tafiyan abokinsa. Kuma eh to dole a yarda da shi tunda an san su kam abokanai ne, kuma ba dalilin da zai sa a yi tunani cewa shi yana da hannu ma a cikin mutuwan Akwantas. Haka aka binne Akwantas, ya nuna ma iyalin Akwantas zai inga musu abubuwa ƙoƙari da mene da mene, amma ba su san dai cewa shi ne mugun da ya kashe abokinsa ba. To lokaci na tafiya, abin da yake nema ya samu, akwatin nan ya ta samu masa arziki. Haka yana nan yana ta taro arzikin nan, yana ga kaman zai ji daɗi, amma bai san abu ɗaya ba. Ai shi Akwantas mutuwansa, ruhunsa bai mutu ba, domin yanayin inda ya kashe shi kuma ya ci amanansa. To haka ruhunsa na nan yana ta zagaya har lokaci kaɗan-kaɗan sai ya fito ma shi Mufasa. Mufasa na zama wata rana kawai yana nan yana cin abinci yana jin daɗinsa, kawai sai ya gan Akwantas ya ɓullo masa da jini a jikinsa a yanayin inda ya kashe shi na lokacin can. Haka ya watsar da duk abin da yake ci, ya tsorata. Shi Akwantas ya tunashe sa cewa ai kai ka kashe ni, to sai ka gani. Haka ya tafi. Mufasa ya yi ta zufa, ya ce me haka, kuma ya san me ya yi. Haka lokaci lokaci shi Akwantas sai ya fito ma shi Mufasa, ya tabbatar cewa ɗai shi Mufasa bai ji daɗin wannan arzikin ba ko dukiyar, domin na jini ne na kansa. Haka a hankali hankali shi Mufasa ya fara yi kamar shi ma bai da lafiya, yana yi kamar mahaukaci. Amma duk da idan shi Akwantas ya fito masa, shi Mufasa kaɗai yake ganin sa, sai ya banka ihu a gaban mutane, sai a ce wannan lafiyarsa kuwa, ashe ba su san cewa yana ganin shi abokinsa da ya kashe ba ne. Kuma ba dama ya gaya wa mutane cewa ai ga abin da ke faruwa, domin za a san cewa shi ya kashe. Amma wannan daga baya ne, domin duk ma da yake yi ma ya fara yi kamar ya zare, kuma mutane sun fara hangan shi haka. A hankali hankali da gaske zarewan ma ya shigo, sai ya fara ihu shi kaɗai, ya fara tsalle-tsalle, duk arzikinsa ma ba amfani. Har aka kai shi asibiti, amma daga nan ma ya gudu ma ya zama ɗan mahaukacin hanya. To a haka dai ƙarshen shi ya zama. Kafin haka ne shi ma sai zuciyar shi Akwantas Ya kwanta har shi ma ya tafi ya huta. To, a ƙarshen dai haka abin ya faru. Labarin ba wai wanda ya gama da daɗi ba ne, amma ya ɗai koya mana abu cewa shine arziki na iya zuwa ya kawo ma mutane rabuwa. Idan ana gani ana zumunci, ana zama tare, kar a yarda cewa arziki ya zo ya shiga tsakanin mutane. Ko ka ga ma kana da wani hali ma da bai da kyau a zuciyarka, amma ka yi ƙoƙari ka kwantar da shi, ka yi ƙoƙari ka duba cewa ai wannan arziki bai kai abin da ya kamata kana da shi tsakanin kai da mutane ba. Kar mu yarda kayan duniya ya shiga mana kai. Mun ga ƙoƙari mun ga ƙaunar junanmu ko da shi ko da rashi. Kuma kar mu kalli abin wani wai nashi nashi ya fi yawa ko wani abu. Allah ya ba kowa nashi dai. Mun gama junanmu faɗa da kuma mu koya samun hankali. To, ku gaya mana inda kun gan tunaninku a wurin comment section namu. Mun gode. Kar ku manta ku yi subscribe a wannan tashar namu. Mun ga kawo muku labarai masu kyau kullum da kullum. Na gode.